نبينا بنور وادينا.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna marhaban da sake saduwa da juna a wani sabon shirin na Tambaya Mabudin Ilimi da ya ƙunshi amsa tambayoyinku na fatawa a fagage daban-daban na addinin musulunci, inda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa gwargwadon fahimta. Malam, da farko mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
من سجد سجوده، من شاهد شهوده.
To kamar yadda muka alƙawarta a shirinmu da ya gabata cewa in Allah ya so yau za mu ɗora daga inda muka kwana wajen da malam yake mana bayani a game da ladubban wuraren zaman hira. In ba manta ba, a shirin namu da ya gabata malam ya koyar da mu yadda ya kamata zaman gurin ya kasance, kuma yau malam zai koyar da mu ladubban da za mu kiyaye wajen faɗar abubuwan da za mu faɗa a lokacin zaman majalisar. Akramukallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna bayani akan ladabin wajen hira wanda ya kamata mu kiyaye da kuma inda muke zama muke tattaunawa, wanda shari'a bata hana mu ba mu zauna mu yi hira, mu tattauna, mu yi wa juna shawara, mu tattauna abin da ke zuwa ya komo na rayuwar yau da kullum domin mu ƙara wa junanmu sani da ilimi, kuma mu yi mu'amala da jama'a ta hanyar nan wani zai taimaki wani, wani ya saba da wani, wani ya zama abokin wani, wani ya zama sirikin wani, wani ya zama ɗan uwan wani, wani su yi mu'amala kasuwanci ko ta harkokin yau da gobe wanda aka saba. Duk a wajen tattaunawa ake fahimtar juna a yi wannan. To tunda ya zama wajibi sai an zauna ɗin, to sai shari'a ta koyar da mu cewa mafi sharrin wajen hira shine kan hanya. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ai ba makawa sai mun zauna a nan, domin nan ne inda muke zuwa mu tattauna, to in ba masallaci ba ko gida ba ina za ka zauna? Sai ce, to in har sai kun zauna ɗin, to ku ba wa wannan tafarki ɗin haƙƙinsa. Suka ce, menene haƙƙin tafarki? Ya ce, ku dinga rintsa idanunku ga barin kalle-kallen matan mutane, gabdul basari. Sannan kada ku yi da kowa, kafful aza, kada ku cuci wani, kada ku yi annamimanci ko ku dinga ɓata sunan mutane. Sannan ya ce raddu salam, duk wanda ya yi muku sallama ku ba shi amsa. Sannan amrun bil ma'ruf, in kun ga abin kirki ku yi umarni a yi. Wa nahyun anil munkar, in kun ga abin ƙi kuma ku hana. To in ba za ku iya cika waɗannan sharuɗa guda biyar ba, to kowa ya tashi ya san inda dare ya masa. To mun yi bayanin waɗannan ƙa'idodi guda 23, wanda mun faɗi 13 muka tsaya a shirinmu da ya gabata. 13 su ne: na farko, da ka iso gurin mutane ka yi musu sallama. Na biyu muka ce ka zauna inda ka samu gurin zama, kada ka kutsa sai ka shiga. Sannan na uku, kada ka tashi wani ka ce za ka zauna a gurinsa. Na huɗu, an so mutane su yalwata maka guri su baka gurin zama. Na biyar, kada ka zauna tsakanin mutum biyu, ka tura wannan ka tura wannan ka shiga tsakaninsu. Na shida, kada ka shiga tsakiyar da'ira, ka zo ka tara an yi ƙawanya ko an yi da'ira, to baya halatta ka shiga tsakiyan wannan gurin ka zauna. Na bakwai, idan wani ya tashi daga gurin da ake tattaunawa, in ya dawo shi ya fi cancanta a bashi gurin ya zauna. Na takwas, kada mutum biyu su tashi su je su gana ba tare da sun nemi izinin ragowar ba. Musamman in su uku ne, ɗaya ya ga biyu sun tashi sun je suna hira sai ya ɗauka da shi ake. To in za ka nemi sai ka nemi izinin da Allah, wani yi haƙuri da Allah zan ga wani. Da kaga wannan akwai girmamawa, amma ce taso kai mu zauna kai kuma yi zaman ka. To kaga ba a girmama shi wanda aka tashin aka bari ba. Shi wannan wanda suke tattaunawa su biyun ko suke zaune a gurin, su suke cancanta ka nemi izinin su lokacin da za ka tafi da guda ɗaya ku je ku tattauna. Da Allah min izini zan ga wani, ka kuma min izini da Allah zan ga wani, a ba komai to kaga za su ji daɗi a ransu, sun tabbata ka girmama su.
Na'am.
Sannan na tara muka ce kada mutum ya dinga zaman dafe, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zama ne na waɗanda aka yi fushi da su, su ne Yahudu. Sannan na goma, idan mutum ya ci wani abu ko ya sha ko zai miƙa wani abu, ya fara miƙawa na dama, shi ma ya miƙawa na damansa.
Sannan na 11, in mutum zai nemi majalisar hira, to ya tabbatar majalisa ce ta mutanen kirki wanda zai karu da ilimi da gogayya da harkokin yau da gobe.
Na'am.
Kaka zauna a majalisin waɗanda suke in banda hira da cin naman mutane da sharri da kage da hassada da keta da mugunta da annamimanci ba abin da ake yi. Sannan na 12, a dinga zikiri ko da hira ake ta yau da gobe, to in an zo kan sunan Allah a ce subhanahu wa ta'ala, in an zo kan annabi a ce sallallahu alaihi wasallama, in an ratso kan sahabbai a ce radiyallahu anhum, in an ratso kan malamai a ce rahimahumullah, Allah ji kansu ya musu rahama.
Na'am.
Sannan na 13 muka ce idan za a tashi a yi addu'a kafara majalisi, wanda ita wannan addu'a idan an zauna a guri aka yi hira, to ba a rasa ‘yan kurakurai da ‘yan ƙare-ƙare da rage-rage, to wannan addu'a takan jawo Allah ya kankare wa mutum kurakurai da aka samu a lokacin da ake hira. Wannan addu'a ita ce, Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, tare da gode maka, na shaida ba wanda ya kamata ko ya cancanta a bautawa da gaskiya sai kai kaɗai, ina neman gafararka kuma na tuba.
Na'am.
To sai mutum ya karanta wannan, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama za a yafe masa ko a kankare masa abin da ya faru.
Amma kafin ka ɗora, kamar shi wancan zaman dafe da kai bayani, shine mutum ya zauna, ina zaune ya tura hannunsa baya haka ya dafe. A zaman majalisa ne kawai aka hana wannan zaman dafan koko a kowane hali na rayuwa?
Ai kowane hali in ba wata larura ce aka ce ka yi shi don ka samu lafiya ba, to ko a wani hali mutum bai kamata ya dinga yin zaman dafe ba.
Na'am.
Kuma za ga duk masu irin wannan zaman, ai in dai mutum yana da kaka ko baba ya san ana hana shi irin wannan a gida. Sannan abubuwan guda 10 da suka rage su kuma sun shafi irin kalmomi da muke tattaunawa a guri.
Na'am.
Wanda muka ce akwai hadisi wanda Abu Hurairah ta rawaito, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fito da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya ja bakinsa ya yi shiru. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama maƙocinsa. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya girmama baƙonsa. In kai baƙo ka girmama shi, ka ba shi guri, ka ba shi ruwa, ka masa murmushi, ka saka masa fuska, ka gaya masa kalma mai daɗi, ka ma tashi ka tare shi. Wannan duk zai ji daɗi ko baka ba shi ko sisi ba, domin daga fuska, kamar yadda mata ke cewa shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗa tabarma.
Na'am.
To wannan ya jawo kenan dole mu dinga auna maganganunmu kafin mu faɗe su, mu tabbatar abin da za mu faɗa alkhairi ne, in ba haka ba mu ja baki mu shiru. Da haka malamai suka ce akwai hatsari a cikin wasu kalmomi da muke faɗa, sannan akwai hatsari a wasu lokuta in muka yi shiru. Inda ya kamata kai magana bai kamata ka yi shiru ba, inda ya kamata ka yi shiru kuma bai kamata ka yi magana ba. Sannan in za mu yi magana mu ɗora ta a sikelin shari'a guda biyar. Wajibi ne wannan maganar, ko haramun ce wannan maganar, ko mustahabbi ce wannan maganar, ko makaruhi ne wannan maganar, ko kuma halatta yayi ai wannan maganar. So mutum ya auna ya ga inda ya fi kamata ya saka maganar sai ya saka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka riƙe harshenka, babu abin da yake kifar da mutane akan fuskokinsu su yi rubda ciki a cikin wutar jahannama kamar abin da suke girbowa da harasansu. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce baki shi ke yanka wuya. Da aka mu kiyaye maganganunmu, mu auna su da shari'a, mu tabbatar sai mun samu mafita sannan mu faɗi abin da za mu faɗa. Da muna aiki da wannan hadisi, wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya shiru, da musulmi muna aiki da wannan hadisi, da surutu ya yi ƙaranci a tsakaninmu, da maganganu marasa amfani sun ragu, amma kowa sai ya saki harshensa ya faɗi abin da yake so ya faɗa, ba tare da la'akari da cewa waɗannan maganganu da muke yi fa rubuta su ake yi, kuma za a tsaida mu a gaban Allah ranar alkiyama a yi mana bincike a kansu.
Na'am.
Da haka mu kiyaye, Allah ya tsare mu.
Amin amin.
Na biyu, mutum ya dinga wa mutane magana gwargwadon hankalinsu.
Akwai malamai in za a yi musu magana akwai yarensu, akwai 'yan siyasa, akwai 'yan kasuwa, akwai ma'aikata, akwai mutanen da ke zaune a birni, akwai wanda suke zaune a ƙauye, akwai mata, akwai maza, akwai masu karatu, akwai jahilai, akwai masu saurin fahimta, akwai marasa saurin fahimta. Saboda haka in mutum zai magana ya auna ta, ya tausasa ta, ya gyara ta yadda za ta shiga kunnen kowa ya fahimta. Kada ya dinga ɗauko maganganu na ruɗu, ko ya dinga ɗauko maganganu ƙullallu, ko abubuwan da ba a ganewa, ko ba a fahimta, ko ba a sanin me ake nufi. Ya dinga yi wa mutane kalmomi da zaurance ko da dunkulallun kalmomi waɗanda za su haifar da rigima ko tashin hankali ko su jawo rashin fahimta tsakanin al'ummar musulmi ko ma al'ummar musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Saboda haka mutum ya kiyaye abin da zai faɗa a rediyo, ko abin da zai rubuta a jarida, ko abin da zai buga a littafi, ko abin da zai faɗa ta hanyar hira ko ta tattaunawa ko akan mumbarin juma'a. Duk mu kiyaye abin da muke faɗa, domin wani abin sai ya haifar da rigimar da Allah ne kaɗai ya san ƙarshen ta.
Na'am.
Imam Muslim ya ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce, kai ba mai yi wa mutane hira ba ne wanda hankulansu ba su gane ba, sai ya kasance fitina ga shashinsu. Ma'ana duk sanda za ka wa mutane hira kuma ka kawo maganganu da ya sha hankalin mutane ya fi ƙarfinsu, to wannan sai ya kasance fitina ga shashinsu. Da haka ya kamata musamman malamai da 'yan siyasa wanda su suka fi yawan maganganu da sauran al'umma mu kiyaye bakunanmu, mu dinga auna kalmominmu, ko muna sanin al'ummanmu da irin abin da ya kamata mu faɗa wanda zai dace kowa ya fahimta ba tare da ana samun ruɗu ko rigima ko tashin hankali ko kuma abin da ya kama da haka ba.
Na'am.
Sannan na uku, idan mutum ya faɗi magana ba a ji ba, to ba laifi ya maimaita. Wani sai kaga ya siƙe, in kace ban ji ba fa me kace, sai ya siƙe. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Anas ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce idan manzon Allah yana magana wataran yakan maimaita so uku har sai shi wanda ake wa maganan ya fahimta. Haka idan ya zo wajen mutane yakan yi musu sallama wataran so uku don kowa da ke gurin ya ji, assalamu alaikum, assalamu alaikum, wato ka kasa majalisin uku, nan ɓangaren kai musu ɗaya, tsakiya kai musu ɗaya, gefe kai musu ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa iza ata ala qaumin fa sallama alaihim sallama alaihim thalathan. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajen wasu mutane yana son ya yi musu sallama, to mafi yawa yakan yi musu sallama ne sau uku.
Na'am.
Kana iza takallama bi kalimatin a'adaha thalathan hatta tufhama anhu. Haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu lokuta zai magana, yakan maimaita waɗannan kalmomi da ya faɗa har sau uku domin waɗanda yake magana da su su gane abin da yake faɗa kuma su fahimta.
Na'am.
Haka ya zo a hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi dan Amr, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi jinkiri ga barin wani balaguro da muka yi tare da shi, wato sai ya tsaya a baya mu muna gaba. Da ƙarshe dai ya zo ya same mu, lokacin kuma gashi lokacin sallah ya yi sallar la'asar, ya zo ya tarar da mu muna alwala, kuma ya ga muna shafa akan ƙafafuwanmu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira da babban murya ya ce wailul lil aqab minan nari, sai ya ce marratayn aw thalathan, bone ya tabbata ga masu barin lum'a a ƙafarsu. Dama ita ƙafa tana da sunna guda biyu, idan akwai huffi a ƙafarka to sai ka yi shafa akan wannan huffi matuƙar kana da alwala kafin ka sashi. Haka idan babu huffi a ƙafarka to sai ka wanke ƙafar da ruwa sau uku, kuma ka ciccuɗa tsakanin bayan ƙafarka da cikinta da wajenta da tsakanin ‘yan yatsu da agara da dunduniya, domin a tabbatar ba a ballum a ƙafa ba.
Na'am.
To kaga a nan sai ya ce sai Annabi ya maimaita mana wannan sau uku ko sau biyu domin kowa ya ji, kowa ya gane. To in kana magana wataran ka zo kan wani abu da kake so a jama'a su fahimta, to ba laifi ka nanata ko ka maimaita.
Na'am.
Shi yasa aka ji ana cewa ina nanata maka, ina ƙara nanata maka.
To wannan shine nanatawa.
Dan mutum ya riƙe mahallin shayi.
Yawa, mutum ya riƙe inda aka nanata aka maimaita, saboda wataƙila abin yana da muhimmanci. Haka ya zo a hadisin Abi Bakrata wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bana ba ku labari da mafi girman laifuffuka ba, bana ba ku labari da mafi girman laifuffuka ba, bana ba ku labari da mafi girman laifuffuka ba. Sai sahabin ya ce salasa, sai da annabi ya maimaita haka sau uku, domin kowa ya mai da hankali ya ji to wannan wani irin laifi ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yake jan hankalinmu, yake nanata mana, yake ƙara tusa mana don mu riƙe. Sai suka ce, ya Rasulallah, menene waɗannan laifuffuka mafi girma? Sai ya ce, haɗa Allah da abokin tarayya da kuma saɓawa iyaye. To yana zaune sai annabi ya tashi ya dogara, sai ya ce da kuma maganar zur. Akwai shaidar zur, akwai maganar zur. Shaidar zur, ka je kotu ko ka je ka ba da shaida akan wani yayi kaza ko bai yi ba, alhali ka san bai yi ba kace yayi, ko ka san yayi kace bai yi ba, ko ba ka da tabbas akan yayin ko bai yin ba, sai ka yanke yayin ko bai yi ba. Wannan shine shaidar zur da makamantansu. Shi ko ƙaulin zur, kawai ka ƙirƙiri magana a ƙwaƙwalwarka, a tunaninka, ba a yi ba, ba a ma yi niyyar yi ba, kawai sai ka ce an yi, kuma ka ce an yin, ka jingina wa wani mutum ko wata jama'a ko wata ƙungiya ko wasu, ka jingina musu ka ce sun yi kaza ko sun ce kaza, alhalin baka ji ba, baka gani ba, ko ba a yi ba. To wannan shine annabi ya miƙe sai ce, fa ma za la yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Da annabi ya dinga maimaitawa yana nanatawa, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, sai da muka ce ina ma annabi ya shiru haka. Mun gane ya nanata mana mu daina faɗan maganar da ba mu da hujja, ba mu da dalili, mu daina ƙirƙiro abubuwan da ba su da asali muna jingina ma wasu jama'a ko wani saboda rashin fahimta tsakaninmu, mu yi wa junanmu ƙage, mu yi wa junanmu shari. Sannan na huɗu, a lura da kyau a lokacin da muke hira, kada mu dinga cin naman mutane, kada mu dinga yin gulman mutane, kada mu dinga wa mutane ƙage, kada mu dinga yi wa mutane sharri, kada mu dinga ɓata wa mutane suna. Wanda yanzu mafi yawan hiranmu in ka lura ai wannan ce. Mafi yawa in ka duba ka ga hiranmu irin wannan, wato abubuwan ne a cikin al'ummarmu muke yi. Mafi yawan majalisa in an zauna, ai wane ya tashi, ai wane ya faɗo, ai wane ya samu, ai wane ya rasa, ai wane ya tafi, ai wane ya dawo, ai wane ya saki matarsa, ai wane ya yi kuɗi, ai wane ya yi aure, ai wane ya yi kaza. Maganganun kenan. Wane, ai wane ba mutumin kirki ba ne, ai wane ma ba a san sana'arsa ba kuma ya yi kuɗi, ai wane ya canza mota, ai wane yanzu ramewa yake, ai yanzu wane fari yake, ai wane ka ya al'amarinsa ya caɓe, ai wane shi kenan fa maganganun. Waɗannan abubuwan kuma ba daina su za a yi ba, ba kuma fasa su za a yi ba. Da haka me na hirarsu? Dole ne wani ya sama mana tunda Allah ya sama da shi, kuma dole wani ya ƙasa tunda Allah ya ƙasa da shi, dole wani ya samu tunda Allah ya bashi, dole wani ya rasa tunda an karɓe, dole wani ya kuka tunda an sa shi kukan, dole wani ya dariya tunda an sa shi dariyar, dole wani ya tafi lokacin tafiyarsa yayi, dole wani ya dawo lokacin dawowarsa yayi. Waɗannan abubuwan dama Allah ya ƙaddara su, da samu da rashi, da baƙin ciki da farin ciki, da tafiya da dawowa, da ɗaukaka da ƙasƙanta. Kowa akwai ranar da Allah ya sa masa, ko ba za a taru duk duniya ba a samu ba, ko ba za a taru duk duniya ba a rasa ba. Da haka wannan kawai hira ce da muka saba, amma ba za a fasa yin wannan ba. To annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yake cewa sahabbai, a tadaruna mal muflisu, kun san ko wanda yake fallasashe, matsiyaci? Sahabbai suka ce, al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'a. Ai mu ya Rasulallah abin da muka fahimta, wanda ake cewa matsiyaci ko ake cewa mufallasi shine wanda ba shi da kuɗi ba shi da kaya, shine matsiyaci ai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal muflisa min ummati, ni ko asararre tozartacce matsiyacin al'ummata, ya'ati yawmal qiyama, shine wanda ya zo ranar alkiyama bi salatin yayi sallah, wa siyamin yayi azumi, wa zakatin ya fidda zakka, wa ya'ati wa qad shatama haza, amma ya zo ya zazzagi mutane, zagi gashi nan kwando kwando, wa qazafa haza, yema wancan ƙazafi, yama wancan sharri, yema wancan ƙage, wa akala mala haza, ya ci kuɗin wane, ya ci dukiyar wane, ya fafura, ya raruma, ya yi rubda ciki akan dukiyar mutane da dukiyar al'umma da dukiyar sana'arsa, ya yi ƙarya, ya yi ha'inci, ya ƙara lokaci, ya rage, ya yi kaza kaza. Wasa faka dama haza, ƙarshe ma dai ya zubar da jinin wane, ko ya goyi baya an zubar da jinin wane, ko ya ji daɗin an zubar da jinin wane, ko ya ba da umarni a zubar da jinin wane, ana bin sa bashin jinin wani mutum wanda shi ne ya sabbaba ko ya salwanta nakasarsa ko mutuwarsa. Wadaraba haza, ya taɓa kwaɗawa wani mari, ko ya naushe shi, ko ya kai masa duka ba tare da haƙƙi ba. To waɗannan ganga gayya wacce za ta taru a gaban Allah, kowa yana bin sa haƙƙi. To amma tare da haka mutum ne mai ƙoƙarin gaske, ya yi sallah an karɓa, ya yi azumi an karɓa, ya yi zakka an karɓa, ga lada tili, amma ga masu bin sa bashi sun fi ƙarfin ladan. To me zai faru? Fa yu'ta haza min hasanatihi, sai a ɗauko aikinsa mai kyau sai a bawa wani. Kai me ya maka? Ya zage ni, ya ci mutunci na, ya ɓata min suna, na bashi da Allah, na Allah ya isa, na ce za mu haɗu a nan. Wani ma cin dukiyar yake ce in mun je lahira na biya ka, ko ka karɓa a can.
Saboda ƙarfin hali.
Akwai wani sunansa ma Alhaji ka karɓa a can.
Inna lillahi.
Shi ya riga ya yi suna cewa in ya cuce ka ya fi ƙarfin shari'a, ya fi ƙarfin ka, yana da kuɗi, yana da ɗaurin gindi. To shine aka sa masa Alhaji ka karɓa a can. Ma'ana duk abin da ya maka sai dai kai Allah ya isa, ka jira tsayuwa gaban Allah a ɗaukan maka haƙƙinka daga cikinsa. To ga ranar ɗaukan haƙƙin, fai'uta haza min hasanatihi, a ba wancan daga kyakkyawan aikinsa, wa haza min hasanatihi, wannan ma a bashi kyakkyawan aiki. To kaga kyakkyawan aikin ana ta raba shi ga waɗanda ya cuta, ya zalunta, ya ɗauki alhakinsu. Fa in faniyat hasanatuhu, idan kyawawan ayyukansa kaf sun ƙare, ƙabla an yi ma alaihi, kafin a ƙare hukuncin abin da ke kansa, ba a gama biyan jama'a ba, aikin lada ya ƙare, kuma ga layin masu neman haƙƙinsu bai ƙare ba. To ukhiza min khatayahu, sai a dinga ɗiba daga kurakuransu, daga laifuffukan da su ma suka aikata. Fa turihat alaihi, sai a tara a jefa wannan abin a kansa. Thumma turiha fin nari, ƙarshe a jefa shi a cikin wuta.
Allah ya tsare.
To kaga ashe ya kamata mu rage wa kanmu hisabi, mu rage wa kanmu alhaki. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 2581. Hakanan ya tabbata a hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya wuce kasuwa, ya taho sai ya wuce ta kasuwa, ga ko mutane wasu a damansa wasu hagunsa. Sai Annabi ya wuce wata tunkiya ta mutu, kuma an yanke kunnenta, an kuma jefar da mushenta akan juji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya tsaya akan wannan mushen tunkiya, sai ya kama kunnen mushen. Sai ya ce sahabbai, wa yake so ya siyi wannan dabba ɗin da ta mutu da dirhami 1, wa zai siya? Sahabbai suka ce, me za mu yi da ita? Sai ce, to kuna so a baku kyauta? Suka ce, ya Rasulullah, wannan aida ko da rayayya ce ma tana da aibi, domin gashi an gutsar kunnuwanta, to ta ƙaƙa kuma za mu yi da mushe? Sai manzo Allah ce, na rantse da girman Allah, duniya ta fi wulaƙantuwa a wajen Allah fiye da wannan a gurinku. Yadda kuke ganin mushe akan juji, ku toshe hancinku ku wuce, ba kwa ganin ma ya cancanta ku tsaya a gurin ma, to kallon da kuke wa mushen nan shine mafi sauƙi akan kallon da Allah yake wa duniyan nan gaba ɗayanta. Saboda haka ba komai ba ne duniya da hawa wani zai tsaya ya kashe wani, ya ci mutuncin wani, ya wulaƙanta wani, ya ɗau alhakin wani a wannan duniya. Sannan na biyar, kada mutum ya dinga yawan magana yana tsarkake kansa.
Yana ni ne wane, ai sai mu muka iya. Kasa akwai wanda shi maganganunsa duk shi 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 ne kawai. To Allah ya ce fala tuzakku anfusakum.
Na'am.
Kada ku dinga ziga kanku kuna tsarkake kanku. Sannan na shida, idan mutum an zalunci wani ya kawo yana neman taimako ko yana neman gudunmawa, to ba laifi mutum ya yi ƙoƙari wato ya taimaka masa. Sannan mutum ya tsarkake harshensa daga yawan ashar da yawan sakin baki da kalmomin da ba su dace ba.
Na'am.
Sannan na takwas, kada a dinga yawan jayayya da musu, wanda jayayya da musu takan haifar da damuwa. Sannan kada mutum ya zama mai ɗaga murya yana faɗan maganganu waɗanda suke na alfahari da takama. Sannan kada a dinga jifan juna da mummunan laƙabi, wato bi isa wala tanabazu bil alqabi, a dinga gaya mutum sunan da bai dace ba, kowa a kira shi da sunansa da sunan mahaifinsa.
Na'am.
Amma za ga wata majalisa an canza mutum suna, ana kiransa da sunan banza, wanda ake kira nickname.
Na'am.
To kowa a kira shi da sunansa na asali wanda ya dace a kira shi da shi.
To Allah ya saka malam da alkhairi, mu kuma Allah ya mana arziki da fahimtar abubuwan da muke saurara, amin. Masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, inda malam ke gabatar mana da bayanai a dangane da yadda ya kamata rayuwar mutum ta kasance dare da rana. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, wanda kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da duk masu taimakawa domin kammaluwar shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من صلى صلاته والصبر بكاساته. من صلى صلاته